Cin zarafin mutane wani abu ne daga cikin abubuwan da yake damun mutanenmu a ƙasar nan. Misali, matakan tsaro, soja ko ɗan sanda ko wani dai daga cikin masu aikin kaki, wani lokaci sukan yi abusing powers, wato suna yi abu da ya wuce abin da aka ba su umarnin yi a hukumance. Wato za ka iya samu an tara wani, an dake shi, an sa shi birgima cikin kwata, an sa shi cin wani abu da bai dace ba, wato cin zarafi dai na matuƙa saboda ɗan wani laifi da ya yi ko kuma saboda ɗan wani abu da yake tsakaninsa da wannan hukuma. To shin me constitution ko kuma me kundin tsarin mulkin Najeriya ya faɗa game da irin wannan cin mutunci? Sashe na 34 na Nigerian Constitution, wato sashe da yake magana akan right to dignity of human person, wato a kowane hali ɗan ƙasa yana da haƙƙin ka mutunta shi. Wato irin waɗannan duka da irin cin zarafi da ake yi, yin hakan saɓawa ne wa constitution na ƙasa, wato doka ta ƙasa, wanda idan an maka haka kana da dama da zaka iya kaiwa kotu domin a bi maka kadi, a bi maka hakki saboda cin zarafin kan nan da aka yi. To menene wannan sashe yake magana a kai? Wato kamar yadda na fara faɗa, sashe ne da ya kare mutuncin mutane, kar wani ya keta musu mutunci, kar ya ci musu zarafi. Saboda haka ne sashen yake maganan cewa kowane ɗan Najeriya dole ne ka mutunta masa mutuncin da yake da shi, kada ka ci masa mutunci, kada ka wato ci masa zarafi ta yanda zai zama kamar ba mutum ba. Cin zarafin mutum ne ka sa shi yin bauta kamar irin na lokacin bayi. Babu shi yanzu, ya ƙare, ba zai yiwu ka sa mutum irin waɗannan ayyuka masu tsanani da har zai yi tunanin ma kamar bauta yake maka ba. Sannan yana daga cikin abubuwan da wannan sashe yake magana shine duk wani aiki na wahala da ya fi ƙarfin mutum bai kamata ka sa ba, wato mutum ba za ka sa mutum ba, kuma kana da right ɗin a sa ka ka ce ba za ka yi ba. Sai dai akwai wasu keɓaɓɓun sharuɗa ko kuma keɓaɓɓun wasu abubuwa da idan aka yi ba za a ce an ci maka zarafin na wani haƙƙi da kake da shi na constitution ba. Abu na farko shine misali masu tafiya aikin soja wanda suke zuwa training ɗin soja, akwai wasu ayyuka waɗanda idan sun yi ko a training ɗin nasu, wasu abubuwa da an sa su a training sun yi, wannan ba za a ce an ci musu zarafin wannan sashe ba. Sannan haka 'yan sanda ma da duk wani matakin mai hukuma da zai je training ko kuma za a sa shi wani aiki domin kare ƙasa da kare al'umman ƙasa, waɗannan abubuwa suna daga cikin exception wanda su ba za a ce an ci maka zarafin wannan sashe da za ka kai ƙara ba. Misali ka je training ɗin soja, an sa ka birgima a kwata, an sa ka wane ne, ba za ka ce za ka ɗauki ƙara ka kai kotu cewa an ci maka zarafi ba. Wannan yana daga cikin training ɗin da za a baka domin kare ƙasa. Haka abu na gaba, idan aka kasance idan wani abu ya taso a community ko wani fitina ta taso, domin a dakatar da wannan fitinan kuka shiga aka sa ku yi wani aiki na wahala domin kare wannan fitinan, shi ma ba za a ce an ci maka zarafi na wannan sashe da ya hana a ci maka zarafi ba da yake cikin kundin tsarin mulkin Najeriya. Sannan yayin da wani abu ya zo misali a cikin matakan tsaro, su ma domin kare ƙasa akwai wani aiki da aka tura su domin su je su yi su kare ƙasa, su ma ba za su kai ƙara su ce an ci musu zarafin sashe ba. To ta yaya za ka yi in an ci maka zarafi ta wannan sashe ka iya neman haƙƙinka? To shine za ka je Federal High Court, za ka nemi lawyer ku je Federal High Court
ko State High Court.
Amma ka tabbatar kana da hujjan da zaka iya tabbatar da cewa an ci zarafinka. A haka ne nake so in baku wani sirri cewa duk lokacin da wani ya zo yake ƙoƙarin cin zarafinka, ka yi ƙoƙari ka samu wata ƙwaƙƙwaran hujja da idan ka je kotu ba za ka tsaya kana inda inda cewa baka da hujja da zaka iya kawowa domin a ƙwato maka haƙƙinka ba. Saboda haka wannan bidiyo ne na sashe na 34 na Constitution. Sai mun haɗu a sashe na 35 a bidiyo na gaba. Ku yi comment da kuke gani, me kuke tunani game da wannan sashe na 34 na kundin tsarin mulkin Najeriya. Ku yi comment da like da share kamar yadda ku saba domin wasu masu ga bidiyon su ƙaru. Na gode, sunana Barista Bashir, sai mun haɗu a wani bidiyo na gaba. Sai an jima.